Kallonmu, Assalamu alaikum. Barkanmu da warhaka. Sannunku da sake kasancewa tare da mu a cikin sabon shirin namu, Zamfara a Yau. Shirin Zamfara a Yau shiri ne da zai riƙa zo muku a kowane mako daga nan gidan talabijin na ZTV mallakar jihar Zamfara. Shirin Zamfara a Yau shiri ne da ke ƙoƙarin sanarwa al'umma halin da jihar Zamfara take ciki da kuma irin nasarorin da gwamnatin ta samu a fanni daban-daban. Gwamnan jihar Zamfara Dr. Dauda Lawal ya yi kira ga al'umma da su yi amfani da wannan watan mai alfarma, watan Ramadan, domin gudanar da addu'o'i na musamman domin dawo da dawwammamen zaman lafiya a faɗin jihar da ma ƙasa baki ɗaya. Gwamnan ya yi wannan kiran ne a lokacin da ya samu halartar tafsirin Alƙur'ani mai girma a masallacin Sheikh Ahmad Kanoma. Ga kaɗan daga jawabinsa.
Sallar da ake da daddare da kowane lokaci, a sa jihar Zamfara cikin addu'a. Wanda duk yake da hannu a wannan ta'addanci, muna roƙon Allah, muna tawassuli da wannan ibada da muke da Ubangiji Allah ya tona masa asiri. Kowane ne wanda ke da wanda Allah ya sa zai tuba, to Allah ya ba shi ikon tuba. Amma duk wanda bai da wanda zai ta'addanci ne, Ubangiji Allah muna roƙonka, muna tawassuli da wannan ibada da muke yi, Allah ya tona masa asiri. Kowane ne yake da hannu, ko masu ta'addancin, ko ma ba su abinci, ko masu kai masu makamai da makamantansu. Allah muna roƙonka albarkacin wannan wata, Allah ka kawo mana sauƙi, Allah ka tona masa asiri.
Haka zalika, gwamnan ya yi makamancin wannan kiran a lokacin da ya samu halartar tafsirin Alƙur'ani mai girma a masallacin Sheikh Sa'idu Aliyu Mai Kwano. Ga kaɗan daga jawabin.
Ina roƙo da duk sallolin da za a yi, ko a masallaci ko a gidajenmu ko kuma duk inda muka samu kanmu, da a yi ma Zamfara addu'a. In muka yi wannan abu tsakani da Allah, wa'annan matsaloli muke fuskanta na tsaro da makamantansu, wallahi na yi imani da Allah, Allah zai tausaya mana. Saboda haka, don Allah, a yi mana addu'a. Mu kanmu shugabanni da Allah ya ba mu wannan nauyi ba kuma kaɗan ba, a yi mana addu'a akan Allah ya ba mu ikon mu dinga yi maku gaskiya. In kuka yi mana addu'a, duk wani sharri da zai biyo, Allah zai kare mu ya ɗora mu akan gaskiya, mu yi maku gaskiya. Saboda haka muna buƙatar addu'a. Addu'a ita ce maganin komi na rayuwa. Mu koma ma Allah, mu roƙe shi gafara, mu roƙe shi ya kawo mana sauƙin wa'annan masifu da muke fama da su. Kuma mu roƙi Allah cewa duk wanda yake da hannu na wannan ta'addanci da ake mana, Ubangiji Allah ka fi mu sanin su, kai mana maganin su.
Amin, amin, amin.
Saboda haka, malam, muna ƙara godiya da wannan dama da aka ba mu, da kuma fatan Allah ya ci gaba da shiga cikin al'amarinmu don mu faɗaɗa Zamfara ya zamanto cewa da 'ya'yanmu da jikokinmu za su yi alfahari a wannan jiha, insha Allah. Wato, a Zamfara jiha ce mai ɗumbin albarka. Yau idan muka duba duk Najeriya, wallahi irin abubuwan da Allah ya mana suke cikin ƙasa, sai Allah kaɗai ya sani, ba wata jiha da ke irin wannan abu. To amma sai Allah ya jarabce mu. Amma kamar da na ce, in muka ƙara imani ga Ubangiji, muka koma gare shi, to na yi imani cewa abubuwan ƙasanmu ɗin nan na Zamfara, insha Allahu, za su canza, za mu samu ci gaba fiye da yadda muke zato. Saboda haka, Allah ya ƙara ɗora mu akan gaskiya. Assalamu alaikum.
Ranar 18 ga watan biyu rana ce da Majalisar Ɗinkin Duniya ta ware Ranar Mata ta Duniya. Haka ma a nan jihar Zamfara an gudanar da taron, inda uwar gidan gwamnan jiha da Hajiya Huriya Dauda ta jagoranci taron. Taron ya samu halartar mai daraja gwamnan jiha Dr. Dauda Lawal. An gayyato babbar sakatariya a ma'aikatar ilimi, Hajiya Barira Mugobiri, domin ta yi jawabin maraba da baki.
Da mu duk da an ce welcome address zan yi, to uwanmu maganin kukanmu ni ɗaya an mace permanent secretary. Kuma sannan shakka babu mai daraja gwamna yana kulawa da lamuran mata. A miƙa wanga ƙoƙon bara namu, more women participation in government. Sannan kuma muna da kwamishinoni guda biyu mata. Mun gode da kulawa, don ina ganin dai ba a taɓa yin kwamishina biyu mace ba jihar Zamfara. To a ƙara mana, a ƙara mana title na yau, a sa mata cikin al'amuran arziki. Muna da executive chairman, ga sunan gaban mu zaune, da permanent members. Ranki ya daɗe, a ƙara mana, a ƙara. Muna da head of parastatals. Kamar yanzu ina ganin head of parastatals mace dai guda ce ta mass education. Ranki ya daɗe, a ƙara mana, saboda mu yi tsaye tsayin daka, mu yi iyakayin mu, mu kama miki aiki zan kyau. Duk inda hakkin mata yake mu faɗa miki, ke kuma ki anso mana. Wanga ƙari zai samu gare mu in mun haɗa kanmu. Wanga ƙari zai samu gare mu in mun so juna. Wanga ƙari zai samu gare mu in yi unhwani da hadisin nan, la yu'minu ahadukum hatta yuhibbu li akhihi ma yuhibbu li nafsihi. Wanga ƙari zai samu gare mu in mun eba ƙyashi, mun bar gulma. Mun riga mun san wailul likulli humazatin lumaza, sai mu bar gulma, mu bar wasu 'yan gane-gane, mu so mata juna, mu rungumo juna, mu yi don Allah, mu bari don Allah, sai mu samu alherayya. Ranki ya daɗe, kina ta bai da tallafin kuɗi ga mata. Ga fom nan ana ta yawo da shi, kuɗi suka zama waɗannan takardu, kowa samu ya riƙe da kyau. Ranki ya daɗe, a ƙara tallafa ma mata, a ƙara ba mu kuɗi da turame da abinci.
Bayan da ta kammala, an gayyato Farfesa Rabi Mafara, ita ma ga kaɗan daga jawabinta.
Doka ce wadda an ƙayyadar da ita cewa duk wani wuri an ce akwai minista 40 ko 50, to at least a ce mace 10 minista. Kun ga za mu samu representation. So abu yana fluctuating. Yau ka ga minista huɗu mace, gobe ka ga biyu, wata rana ka ga guda, wata rana ma ministers din babu ko ɗaya. So akwai buƙatar wannan. Other barriers for seeking leadership role in the persistent gender bias that exists in many organizations where men are often seen as more competent. Most of the time sai ana ganin maza sun yi mu cancanta. Ko da kina da qualification, kina da A degree, A class, yana da A class, ko yana da B class, kina da A class, in aka zo shugabanci sai a bashi, saboda ana ganin cewa kamar shi zai fi ki iya yin abun. So ana yi muna kallon we cannot do. Not having women in leadership position as a role model. Idan muna da ministers suka yi abun ƙwarai, sun zama muna role model. Idan muna da mace governor ko deputy governor ko commissioner ko perm sec ta yi wani abu mai kyau, zai zama misali ga sauran mata. Saboda haka kullum muna so mu zama role model, kamar abun gwaji wanda wasu za su kalle mu su ce yes. So kuma muna da lack of support and mentoring. Sometimes za ka ga mace tana da ƙoƙari, tana son ta yi abu, amma kuma babu mai tallafa mata, babu mai ba ta shawara, yes, za ki iya, za ki iya, za ki iya. Ko yaushe sai ana mata kallon baki iyawa, baki iyawa, baki iyawa. So wata mace ma she can do better if given chance, but because she hasn't a mentor, somebody that always counsel and guide her.
Bayan da ta kammala, an gayyato uwar gidan gwamnan jiha Hajiya Huriya Dauda. Ga kaɗan daga jawabinta.
Da na tsaya a gabanku domin nuna jin daɗina da alfahari da ku bisa gudunmawar da kuka bayar a lokacin zaɓe. Hakika muna sane da rawar da kuka taka, kuma gwamnatinmu ba za ta manta da ku ba, insha Allah. Muna sane da ku musamman amfanin da kuka yi mana na shiri na muna shirye-shirye na musamman domin Samun ci gaba naku da na yaranku da al'umma gabaki ɗaya. Ina muku godiya. Ina tabbatar muku da cewa mai gidana, mai girma gwamna, yana muku shiri na musamman domin taimaka muku a ɓangarori daban-daban, kamar yadda kuka ji ya faɗi da ya shigo. Zai ba da tallafi domin sana'a wanda zai tabbatar mu zai tabbata insha Allahu a hannun al'umma in Allah ya yarda. Tallafi ga mata abu ne da zai taimaka ma al'umma da ta kowane ɓangaren rayuwa, kamar ilimi, sana'a, noma, tunda akwai shugaban manoma, ɓangaren lafiya, watan asibiti, da harkar mulki da shugabanci insha Allah. Aiki tare da 'yan uwa mata zai taimaka wa kowace mace ta cimma ƙudurinta na rayuwa, kuma zai taimaka ma al'umma kamar yadda na ji ana ta faɗi. Domin ciwon 'ya mace na 'ya mace ne. In an inganta rayuwar 'ya mace, yana nufin an inganta rayuwar al'umma baki ɗaya. Hakika mai gidana yana gudanar da mulkinsa ta hanyar jawo mata ta kowane ɓangare a gwamnati. Kamar yadda aka sani, kwamishinoninmu biyu na mata. Hakika mata na da gudunmuwar da za su ba da a ɓangaren mulki. Na ji an faɗi ɗazu, za su ba da gudunmawarsu a ɓangaren mulki. Kuma za mu yi ƙoƙari mu tabbatar da jawo mata in akwai cancanta insha Allahu. Dan ba wai a ba da mulki shine ba, cancanta shine. Kamar yadda kuka ji an yi maganan uwarmu Justice Hajiya Kulu, cancanta ya kai ta inda take. Kuma in ta samu, kuna ji a citation ɗinta an faɗi, ba ita kaɗai ke ci ba, da nata da mataimakanta, hatta 'yan sandanta, 'yan gate ɗinta, kowa ke sanin ta samu. Ba wai samu na kuɗi ba, a'a, ta ya za ta taimaka musu in ba da wannan, ta ya zan inganta rayuwarka. Inda za mu ba su ba ta lokaci, na san ba wai kuɗi kawai take badawa ba, tana taimakawa. A'a, ban biya kuɗin makaranta ba, to gashi. Wannan shine taimakon da za ka iya ma mutum, ko ilimin addini, dan akwai malama ka ta ce na boko kawai na sani, ko ilimin addini ko na musulunci, ilimi yana da mahimmanci sosai. Saboda haka idan akwai cancanta, in Allah ya yarda za a dama da mata, kamar yadda kuka ji mai girma gwamna ya faɗi. Yau ina farin cikin shaida muku, mai gidana mai girma gwamna ya ba da haɗin kai na in tallafa wa mata masu rauni, suna tare da mu a nan, guda 450 a jihar Zamfara baki ɗaya.
Bayan da ta kammala, sai aka gayyato mai daraja gwamnan jihar Zamfara, Dr. Dauda Lawal. Shi ma ga kaɗan daga jawabinsa.
Maza da mata, assalamu alaikum. Kamar yadda kuka gani, yau wata rana ce cikin ikon Allah na nuna ingancin mata a rayuwarmu ta yau, wanda sati ne aka keɓe a wannan ƙasa tamu, wanda kuma a wurare daban-daban, jihohi daban-daban, ana ta wannan murnar wannan rana. Wato amfanin wannan rana shine don ba da mahimmanci ga mata. Kamar yadda kuka sani, mata abin alfahari ne a gare mu, kuma a wannan gwamnati da ikon Allah duk abin da za mu yi mu tabbatar da cewa an inganta rayuwar mata, a shirye muke don ba da wannan gudunmuwa don a yi shi insha Allah. Kamar yadda uwar gida matata Madam Huriya take ta yunkuri dare da rana Don ta tabbatar da cewa an inganta rayuwar mata a wannan jiha tamu. Ni ma a matsayina na mijinta a shirye nake da in ci gaba ta gudunmuwa na tabbatar da cewa an inganta rayuwa mata a wannan jiha. Kamar da kuke gani, ko daga high table, ga dai shugaban masu shari'a ta wannan jiha mace ce, kuma abin alfahari ne a gare mu. Ga kanwata nan, Salamatu. Satin da ya wuce na je Bayero University don in taya ta murnar samun digiri na uku na PhD. Abu ne na farin ciki na ɗaya a gare ni, a yayanta, a gidanmu da kuma wannan jiha ta mai albarka. Zan so in ga 'ya'yan talakawa su ma sun sami irin wannan matsayi da sun je makaranta sun zama wani abu ta fannin ilimi. Abu ne wanda duk wani mai so ci gaba zai farin ciki da irin wannan abubuwa. Kamar yadda ɗaya daga cikin wanda suka yi magana daga ƙarshe take maganar kasuwanci na mata, ina so ku riƙe wannan magana, kuma inda hali kun san inda take, ku zauna da irinsu irinsu, ku saurare su, ku ji ya suka fara, wane mataki suka ɗauka, wani hanyoyi suka bi don dogara da kansu.
To jama'a masu kallon mu, duka-duka a nan muka kawo ƙarshen shirin namu na wannan mako. Sai ku kasance tare da mu a wani mako domin ganin wani sabon shirin. A madadin abokan aiki da suka yi hidima domin ganin shirin ya zo muku, musamman jagoran shirin, Injiniya Sani Aliyu, sai ni da na shirya na gabatar, Bello Muhammad, ke ce da ku mu haɗu a wani mako.